Na rantse da sarkin da ya halicce ni, wallahi tallahi in ƙarya ne wa Abdul Jabbar, kada in kwana in wayi gari matacce. Billahi allazi la ilaha illa huwa, Abdul Jabbar ɗan luwaɗi ne. Kuma an fito da case ɗinsa. Mu 'yan Tijjaniya mu muka rufe case ɗin, watan abin nan ɗinsa, problem ɗinsa da ya haɗu da shi akan wani yaro da ya lalata a Kano a Gwammaja.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi wallahi Abdul Jabbar ɗan luwaɗi ne, sannan kuma a shahararren mazinaci ne. Bayanin ya fito daga makusancin shi. Cikin wani faifan audio, makusancin Abdul Jabbar kafin a yanke masa hukuncin kisa ya bayyana cewa su ne suka rufe asiri a lokacin da aka kama shi da wani yaro ya lalata shi, da kuma kes-kes da aka samu akan Abdul Jabbar na zina. Za mu so ku saurari wannan audio daga farko har ƙarshe. Amma kafin nan, idan yau ne farkon ziyartar ku wannan shafi namu mai albarka, muna roƙo da ku yi mana subscribing, kana ku danna ƙararrawa domin samun dukkan shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode, mun gode.
Wata akwai wani abu da ake rufewa na Abdul Jabbar a can baya wanda ba a so a faɗe shi, amma lokaci ya yi, duk wanda ya ci mutunci to cin mutuncinsa ba wani abu bane, ibada ce. Rama cuta ga macuci ibada ce. Kuma duk wanda ya taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko wane ne shi, sai mun taɓa shi, sai kuma an yi masa abin da duk ya kamata. Na farko dai, wannan odiyon da nake yi ma yanzu, nake turo ma da wannan vocal ɗin, in ya cancanci kama dispatriyansa, watan ka raba wa mutane, musamman mutanen suka tura a ciki su ji. Wallahi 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 azimu, na rantse ma da sarkin da ya busa min numfashi, wannan magana da zan faɗa, wallahi azimu ba ƙarya nake yi ba. Wallahi wallahi tallahi, billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse da sarkin da ya halicce ni, wallahi tallahi in ƙarya ne wa Abdul Jabbar, kada in kwana in wayi gari matacce. Billahi allazi la ilaha illa huwa, Abdul Jabbar ɗan luwaɗi ne. Kuma an fito da case ɗinsa. Mu 'yan Tijjaniya mu muka rufe case ɗin, watan abin nan ɗinsa, problem ɗinsa da ya haɗu da shi akan wani yaro da ya lalata a Kano a Gwammaja. Billahi allazi la ilaha illa huwa, 'yan uwanmu, kannan mu Tijjanawa, wallahi azimu su suka je suka karɓo shi a police station ta Fage akan yaron da ya kama ya yi luwaɗi da shi kuma ya lalata masa dubura. Kuma yanzu an fito da takardun, kuma ko yau ɗin nan mutum yana buƙatar wannan case ɗin, bu takardun suna wajen mu. Kuma ko yau mutum yana buƙatar ya je wajen 'yan sanda, police station division na Fage, in ya je ya nemi wannan abin nan ɗin, case ɗin za a bashi, case ɗin za a rubuta, domin ka san duk abin da aka yi a wajen police rubuta shi ake a ajiye shi saboda wani lokaci, ko za a iya fito da shi, ko za a je shari'a za a iya fito da shi, wanda ka san haka abin yake gudana. Wallahi azimu wannan takardar kuma yanzu an karɓo ta, za a shigar, za ku ji tonan silili iri daban-daban. Kuma wallahi duk ba kage a cikin abin da aka faɗa akan Abdul Jabbar. Ɗan luwaɗi ne rantsatse, mutumin banza ne, ƙazami, lalatacce. Kuma an fito da wannan case ɗin, kuma ba ɗaya bane, ba biyu bane, ba uku bane. Wannan ita ce sana'ar sai yana daga cikin abin da yake yi, wallahi azimu. Ka fahimta ko? Sannan kuma shi da yake ta waɗannan maganganun, rufa masa asirin da aka yi akan uwarsa yana da yawa. In kana neman mace fasika a duniya, to in ka samu uwar da ta haifi Abdul Jabbar, ta tsuguna ta haife shi, wallahi tallahi sai dai ka rufe watan shafi, ka zo ƙarshe. Fasikar mace lamba ɗaya, fasika ce, ba mutuniyar arziki ba ce, fajira ce uwar da ta haifi Abdul Jabbar. Kuma duk muna da wannan tarihin, kuma yanzu duk za a fito da shi, wallahi tallahi. Kuma nan gaba ma za a sake fito da wasu abubuwa, za ka ji irin abubuwa da yawa akan Abdul Jabbar. Wannan abun ba na so ka bar shi kai kadai, ka sa shi mutane ma da yawa su ji. Wallahi azimu mun fito da wannan takardar. Daman mun ƙyale shi ne a wancan lokacin saboda ana ganin cewa bai dace a fitar da wannan abun a tona masa asiri ba, amma da yawan mutane sun sani fasiki ne lamba ɗaya.
Kuma ɗan luwaɗi ita ce sana'arsa, bai da wani abu ban da luwaɗi da yake, kuma mazinaci ne lamba ɗaya. Akwai gidan da ni zan gaya maka gidan a nan Kano da ƙanwar matarsa, matar da ya aura, sai ya zamana aure ne aka yi, ya auri mace, to nan yar uwarta kuma wani mutum a nan Kano ana ce masa Ali Tijjani ya auri yar uwar matar da Abdul Jabbar ya aura. Kaga shi yana auren ya, shi kuma Ali Tijjani yana auren kanwa. Na haka kanwar su ta uku sai ta zo gidan Abdul Jabbar ta zauna. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ya matsa mata, ya dinga neman ta, yarinyar nan ta gudu ta dawo gidan Ali Tijjani. Da yake ɗan iska ne fajiri, ya biyo ta har gidan Ali Tijjani, saboda ta zo ta gaya wa 'yar uwarta ga abin da Abdul Jabbar yake yi da ita a gidan, kuma ya yi mata barazana in ta faɗa wani to zai yi mata asiri wadda har abada za ta zama lalatacciya. Ta zo ta gaya wa 'yar uwarta, 'yar uwar mata Ali Tijjani ta gaya wa Ali Tijjani. Ta gama gaya masa kenan, ya fita wajen harkokinsa, da yamma yana shirin dawowa gida, sai matar Ali Tijjani ta kira shi ta ce, to ga Abdul Jabbar ya shigo gidanka, ya zo wai dole sai ya tafi da kanwan mu ya mai da ita can gidansa. Ali Tijjani ya zo ya same shi, ya gaya masa duk wanda ya ƙara takowa ƙofar gidansa zai sa bindiga ya harbe shi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, an yi wannan duk rufa masa asiri ake yi, amma da yake tsinanne ne, kafiri lamba ɗaya, to wanda ya ci mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama in aka raga masa, to haƙiƙa mun ci amanar addini kuma mun ci amanar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da ahalin gidan Annabi da sahabban Annabi. Wallahi tallahi Abdul Jabbar mazinaci ne kuma ɗan luwaɗi. Wallahi al'azimu, malai haya, wannan maganar da nake gaya maka, wallahi al'azimu, ɗan luwaɗi ne, fajiri ne, mazinaci lamba ɗaya. Kuma zancen yaransa da suke cewa ya fito ya je ziyara, tun da aka rufe gidan nan ba wani wanda ya isa ya shiga ma cikin gidan in banda baban Bosabul a matsayinsa na kwamishina wanda gwamna ya aiko shi ya kawo wannan takardar. Ba mai shiga cikin gidan. Duk abin da yake buƙata na abinci gwamnati ta riga ta ajiye, ta ce ba zai fita ba har sai an gama wannan abu nan ɗin. Kuma wallahi tallahi ina mai tabbatar ma, duk ran da Abdul Jabbar ya fito waje, wallahi ranar sai dai a je a yar da shi a bola, domin kashe shi za a yi a zubar a yar da shi a bola. Wallahi ka ji na rantse maka, ana nan ana jiransa. Wancan taron da ya yi ma na ƙarshe da ya ce ya yi hataman nan, billahi allazi la ilaha illa huwa, a ranar da ya ce zai faɗi wata magana akan Sayyidina Umar, wanda suka je taron, akwai mutanen da suka je wannan taron da niyyar daman yana faɗar wannan maganar, wallahi duk bala'in da zai afku sai dai ya afku, sai sun danne shi sun yanka shi. Kuma a yanzu suna nan, suna nan a zaune. Wallahi tallahi duk ran da Abdul Jabbar ya fito, wallahi tallahi sai sun yanka shi.
Kuna sauraron waɗannan ƙayatattun shirye-shirye ne daga tashar SST Hausa TV. Ku yi mana subscribe domin kasancewa a kodayaushe tare, sannan kuma mu iya sanar da ku da zarar mun ɗora ƙayataccen shirye-shiryenmu a gare ku. Tashar SST Hausa TV tana alfahari da kasancewarmu tare da ku, domin wannan tasha kacokan an yi ta ne domin ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantar da ku a kodayaushe. Mun gode, mun gode.